العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayan haka, yan uwana musulmi, ina muku sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau kuma 10 ga watan Ramadan al-Mubarak, wanda ya dace da ranar Laraba, Allah ya kuma dawo da mu domin ci gaba da tafsiri a wannan wurin mai albarka mai daraja, wanda ake tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace rana da cikin yinin yannan watan nan mai albarka na Ramadan al-Mubarak. Kamar yadda kuka sani dai, muna cikin Suratul Nur har wa yau, wato sura haske. Ita wannan sura, sura ce ta haske, shi ake kira Annur, haske. Ya Allah, ka ƙara haskaka mu don Alƙur'ani ka mai girma. Muna cikin wannan sura ce wadda ke bayani zamantakekeniya tsakanin al'umma, zamantakekeniya tsakanin al'umma, zamantakekeniya tsakanin al'umma na musulmi wa junansu, da kuma dokoki iri daban-daban, da yadda Allah ke faɗin dokoki kuma yana magana da wa'innan dokoki, kuma yana sa hukunci akan wa'innan dokoki ɗin. Kaza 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 kaza, ana kawo dokoki, ana bayani daki-daki, ana kuma bayani hukumce hukumce na wa'innan dokoki na Allah. To har wayo wannan sura mai alfarma muna cikin bayanin da mu kare ba na kallon maza ga mata da kallon mata ga maza. Kowannen su kallon juna ne ga ɗan uwa ne haramun ne, baya halatta. Baya halatta namiji ya saki huska tai yadda kallo ne ga kallon mata waɗanda bai halatta ba a dibe su. Mata waɗanda bai halatta ba ka kama kallon su kallo na morewa, kallo na sha'awa, haramun ne. Haka nan ita ma mace haramun ne ta yi dubi ga maza waɗanda an haramun gare ta ta dibe su da dibi da niyya ta sha'awa. In ta yi haka, ita ma ta yi abin da bai kamata ba. Shi ma namiji idan ya yi haka, shi ma ya yi abin da bai dace ba. Kowannen su ya yi abin da bai dace ba. Saboda haka za mu ƙara maimaita wannan aya sannan mu ci gaba. Ta maza za mu fara bayani: wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa: qul lil mu'minin, ya kai annabi na mai daraja, ya kai annabi na mai girma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka gaya mu muminai maza waɗanda na yi imani da Allah shine abin bauta da gaskiya, kuma suka yi imani da annabcin Annabi Muhammad, kuma suka yi imani da lalle akwai lahira da za ta zo domin Allah ya hukunci, su ne muminai. To ka gaya mu waɗannan muminai yaghuddu min absarihim, su runce idanuwansu, wa yahfazu furujahum, kuma su tsare farjukansu. Ka gaya musu su maza muminai da sun kai imani da Allah, to su rufe idanu, ba sai sun kama kallon kowa ba, su yi ta kallon mata gaba da baya, da yadda suke tafiya, da yadda suke kwarkwasa, da yadda suke komai, ya sa idanu sai ya heƙe komai da komai. To wannan haramun ne, baya halatta a yi wannan.
Haramun ne, baya halitta ai wannan. To ita min absarihim, wace irin min ce ita wannan min din? Min absarihim, min an yi bayani akan cewa min yakan yi ta zama min za'ida ce a nan, ita wannan min absarihim. Don kana cewa kullil mu'minina yaghuddu absarahum wa yahfazu furujahum, ka gaya ma maza muminai da suka yi imani da Allah da imani da Annabi Muhammad da ranar lahira su rince idanuwansu. Ya halatta, amma an ka kawo min. To wannan min mi take nufi? Sai wasu malamai suka ce za'ida ce, an kawo ta domin ƙarfafa magana, domin ƙarfafa magana. Wato an ƙarfafa cewa lalle duk abin da bai kamata ba wanda an na mata, to muminai maza bai kamata su kama dibi ba. Ka kawo da kanka daga kallon mata wadda baya halatta gare ka dibe ta, don shaidan na iya riya ma wani abu. Don daga kallo ake farawa, daga kallo ake farawa. Kallo shine uban tafiya, shi yake jan ɗan adam ya faɗa bala'i. Wasu kuma suka ce wannan min tab'idiyya ce, wato ta sace ce, sashe. Wato ka gaya muminai maza da suka yi imani da Allah da Annabi Muhammad da ranar lahira, ba fa duk komai ya kamata su diba su diba ba. Abinda duk bai dace ba wanda ke haramun ne gare su su diba, to haramun ne su kallaci wannan abubuwa. Domin to me yasa an ka fara cewa a hana kallo kafin tsare farji? Domin kallon shi ke kai ga har mutum ya saki farji ne. Don abin da malamai suka ce nazaratun ita farko, sannan ibtisama, sannan bayan ibtisama sai kuma salam ko kalam. Daga kalam kuma sai mi? Sai maw'id. Daga maw'id sai liqa. Saboda haka kalamun shi a farko, sannan ibtisama, sannan kalam, sannan maw'id, sannan mi? Sannan liqa. Wato kallo shi ne farko, daga kallo sai murmushi. Da ka kalli macen da haramun ka kallace ta, sai ka ga da shaɗi ya zo ma, kana da shaɗi, ka ji daɗi. In ta ɗaya ma murmushi kaɗan, to halaka ta zo. Da ta yi ma murmushi, to an halaka. Duk da ta yi ma murmushi, me ke zuwa daga bayan murmushi? Kalam. Ina yini hajiya, lafiya lau, lafiya lau, sannufa. To kaga an fara halaka. Eh, an fara halaka. Da ka gaida mace ta yi ma nishaɗi, ta saka maka huska, sannufa, ta huska ta saka maka, daga sakin huska sai kuma ina yini, lafiya lau, awun lafiya alhaji, sannufa. To daga wannan sai mi? Sai mau'id. Sai a yi ƙoƙari a sa alƙawari. To ya kamata a yi mu dan haɗu, don gaskiya ina su da gaiki don a koma magana. To ba laifi, yau za mu haɗuwa kenan. Da an yi mau'id sai mi? Sai liƙa, sai haɗuwa. Da an haɗu sai mi? Magana ta ƙare. Saboda haka shi Allah gwani na, eh, gwanin gwanaye na shi Allah, ya san komai. Sai ya hana ma a yi wannan ɗin, don shi wannan shi ne na farko, kallo shi ne hana. Da ka gama cika kauce. Akwai wani malami wanda yake malaminmu ne kuma ubanmu ne, Malam Abubakar Ali Bakura, bawon Allah, surukina ne. Malam Abubakar Ali Bakura kuma malamina ne kuma ubana ne, domin uban matata ne. Za mu je wani wuri can, abin da me yake suna, Shehu Shagari, Shehu Shagari, wajen karatu Alkur'ani. Akwai wani malami da ke karanta da mu Alkur'ani a wannan lokaci muna yan yara. An daɗe fa, sannan sai muna yan yara ba. To muna zuwa tajwid na Alkur'ani mai girma, tajwidin Qur'ani wanda ake yi a can kwaleji Shehu Shagari. Ana ce mai Sheikh Abdullah Zawawi, ya san Qur'ani, ya iya karatun Qur'ani, ya kware, ya kware, gwanin gwanaye ne wajen karatun Alkur'ani. To shi a cikin malamanmu wanda muka karatun Alkur'ani a gare shi. To can ne, can cikin azuzuwan da sai ya samu azuzuwan da babu wani aji, sai ana karanta suwa. To sai mun kaje muna tafiya da wani Abubakar Ali shi a gaba, Abubakar Ali shi a gaba, muna biya, muna tahiya, muna tahiya, muna tahiya, za mu shiga ajin nan. Na ji Allah sai na gidan ta kawai Abubakar Ali ya yi bala'in juyowa, Kamar ya ga zaki. Sai ce na hange dan kwali, na hange dan kwali, dan kwali ɗaya hanga dan kwali. Na riƙe girman Ubangiji, ya juyo da ƙarfi, ya ce na hange dan kwali, mu juya, saboda akwai mushkila wallah. Duk da zuwa suwaye asaye dan kwalin mata na. To da zuwa kai ka zo tajwidin Qur'ani, kaga ƴan mata, ba sai rahama Allah ba, tunda su bukatun Qur'ani suke ba, abu akwai abin da suke yi na wurin. Ya juyo da ƙarfi kamar ya ga zaki. Malam Abubakar Ali Bakura, wallahi shi a nan hanyar da rayuwarsa, sai da bai da cikakken lafiya sosai haka, Allah ya ƙara mashi lafiya. Malam Abubakar Ali akwai imani, bawon Allah ne sali, imani ya mai oba wallahi. Kuma har yanzu Allah cikin taimako na imani na sha nan gurguru tare da abinai, kuma Allah sa ya cika da imani da wannan imani nashi, ya samu cika da imanin mu duka. Saboda haka bai da kyawu kallo shi an farko da ka ganin ta tsayayya standard, ta tsayo daram, to ka ce wayo ka amma mata ka ta haɗu. To da ta yi ma ɗan murmushi sai a gaisa, da an gaisa sai a yi appointment, da an yi appointment sai a haɗu, da an haɗu an halaka, shi ke magana ta ƙare. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kira ga Annabi Muhammad cewa ya kira muminai maza kada su yi wannan, domin wannan abin da za su yi na kallace kallace shi zai jawo duk bala'in da za a jawo wa. Allah madaukakin sarki yake cewa wa yahfazu furujahum, su tsare farjinsu. To shi tsare farji abu biyu ne. Akwai tsare farji daga wani ya ga farjinka, haramun ne wani ya ga farjinka in ba matarka bace. Kowa haramun ne ya ga farjinka, baya halatta ka buɗe farjinka kowa ya gani, haramun ne. Matarka ɗaya ya halatta ka ganta ta ganka, amma ka kware ma wani wai ɗan uwanka na ko wanka na, to wallahi gaskiya abokina na, wallahi bari dan gwada mai. Ka gwada mai mi? Ni za gwada mai, ka ba abokinka. To mi amana wai a gwada mai, ka gwada mai mi? Baya halatta, haramun ne. Sannan kuma uwa uba, sannan mutum ya je farji ne ga macen da baya halatta, wadda ba mata ta ba, ya je ya karuwanci, ta je ta yi karuwanci, ta bashi kanta, ya je mata saboda su yi ɓanna. To wannan shine babban uban haram. Kuma Allah ce in aka haka, zalika azkara, wannan shi ya zama tsarki gare su mutane idan suka kare kawunansu daga karzon farzuka da kuma afka ma abin da bai kamata ba. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah khabirun bima yasna'un, lalle Allah mai bayar da labari ne dangane da abin da suke aikatawa. Duk abin da mutum yayi, ko alheri ne ko sheri ne, wallahi sai ya gan shi. Ya alheri Allah ya sani, ya sheri kai Allah ya sani. Duk abin da kai ko ka kuzurta a cikin zuciyarka, Allah ya riga sani, kuma sai ya baka labari, sai ya baka labari shi Allah dangane da abin da kai, sannan kuma ya yi maka hukunci a kai ne. In alheri alheri, in sheri sheri, Allah ya tsare mu. To wannan an ƙara maganar maza, to kuma sai mata. Wa qul lil mu'minat.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah mai iko, Allah ya ƙara mana son Alƙur'ani mai girma ya rabbal alamin. Allah ya ƙara mana imani da wannan littafin da Allah ya saukar daga sararin samaniya zuwa ga annabi ne na ƙarshe, Annabi Muhammadu, wanda ba wani littafin da an ka saukar da ya kai ƙimar Alƙur'ani mai girma, kamar yadda ba wani annabin da aka aiko da wani saƙon littafi wanda ya kai ƙimar darajar Annabi Muhammad. Allah mun gode ma, Qur'ani akwai daɗi. Jama'a, ku ci gaba da karatun Alƙur'ani yadda ya kamata. A ci gaba da karatun Alƙur'ani, a ci gaba da neman ilimin karatun Alƙur'ani ga ainihi malamai waɗanda suka san Alƙur'ani mai girma. Ku sa 'ya'yanku karatun Alƙur'ani. In kun ka mutu ba ku sa 'ya'yanku Alƙur'ani ba, to kun yi hasara mugunya. Mutum bai gane hasara sai an ya mutu, an yi gida mai mugun kabari mai tsanani mai zurhi, an jefa shi. Shi bai iya karatun Alkur'ani ba, kuma bai bar kowa a duniya mai yi mai karatun Alkur'ani ba. To sannan zai gane bai da wayo. Wallahi akwai wanda sun tsuho a iska, sun tsuho a banza, ba abin da suke karatu in ba jarida ba. A so musu jaridar jiya, a so musu jaridar shekaran jiya. Ya menene jaridar yau ta buga? Mi an ka ce? Mi gwamnati ta ce za ta yi? State na kaza mi ya ce zai yi? Mi immigration sun kai? Mi custom sun kai? Mi yan sanda, sojoji, yan siyasa wuri kaza? Shirme, magana banza ta wofi, ta shirmen banza wanda bai da amfani. Ba su iya karatun Alkur'ani ba. In ka ɗauko mai aya 5 cikin Alkur'ani ka ce ya karanta, ba zai karanta ba. Amma ya iya bala'in karatun jarida, ya iya turanci, ya san kalmomi, ya san tenses, ba abin da bai sani ba. To ka san iyakar kunya annan a ce mutum ya iya karatun jarida ba iya karatun Alkur'ani ba. Duk wanda ya imani da Allah, ya imani da Annabi Muhammad, ya balaga, ya balage, ya girma, har yana kusa ga ce makabari assalamu alaikum, bai iya karatun Alkur'ani mai girma ba, sai jarida ta iska. To billahi alladhi la ilaha illa huwa, in kana son ka dibi hasararre, ka dibi wannan mutum, shi ɗan hasara number one. Ya Allah, ka ƙara ba mu ikon karatun Alkur'ani da sa ɗiyanmu karatun Alkur'ani. Ga malamai nan daban-daban a cikin unguloni daban-daban wayanda sun sa Alkur'ani. Ka ɗauki ɗanka ka yi mu mallami ihsani mai kyau, ce Allah, ga yaro na nan, ina son ka mai da hankali a bashi ilimi, ya san Qur'ani, ya haddace Alkur'ani duk abin da ya sauka. Ba lalle ba ne sai ya haddace Qur'ani complete, Qur'ani daga bakar hannasi, amma duk abin da ya haddace ne zai ya iya tajwidin Qur'ani saboda mu samu lada. Ka ɗauko ihsani mai kyau kawai mallami, sai ka tafi kafin ka lokaci lokaci kana yi, kana zagaye, kana diba wannan malami da yaron ka, ina ya kai, ina ake, ana kula. Sai Allah ya baka daraja bisa daraja da kima bayan kima. Ko mutuwa kai, yaron kai karanta Alkur'ani, sai shi maka addu'a. Ya zama cikin yaran da Annabi ya ce awwaladin salihin ya da'u lahu. Duk abin da mutum ya kasance yana yi na alheri a duniya, in ya mutu an yanke. Duk aikin da kake na samun lada, da ka mutu an sa birki wallahi. To daga cikin abubuwa ukun da Annabi ya faɗa banda su, to a cikin su akwai yaro ƙarami wanda ka haihuwa, kai tarbiyya da ta addini, ya zama salihi. Mutum na zama salihi bai iya karatu Alqur'ani ba? Mutum na zama wannan mutumin kirki wanda Allah ke so, amma bai iya ko qul huwallahu ba? Yana yiwa. To yaro wanda ya haddace Alqur'ani, ya san Qur'ani, yana da tarbiyya ta addini, yana sallah cikin lokaci, yana Ramadan, in ya daga hannu ya yi ma addu'a, wannan addu'a za ta zo gare ka ko da ka cikin kabari. Wannan aikin naka bai yanke ya lalace a banza ba. Allah ya samu gane. Allah madaukakin sarki ya ce wa qul lil mu'minat, ya Muhammad dina, ya annabi na, manzo na, masoyi na, abin kaunata, annabi na, Annabi Muhammad, ka gaya mu mu'minai mata yaghdudna min absarihinna, su ma su rince idanuwansu, sannan wa yahfazna furujahunna, su ma su tsare farjujukansu, su daina kallace kallace, su kallata nan, su kallata nan, to haramun ne. Wala yubdina zinatahunna, kakku su kuskura ko da wasa su bayyana da kawarsu, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana a cikin wannan kawa din. Wasu malamai sun ce idanuwa da tahi ba laihi ba ne. Duk mace ta da tahinta da huskarta, duk wani ya gani ba laihi ba ne, suna cikin ma zahara minha, kamar wanda wasu suka fassara.
Wasu kuma sun fasara a'a, gyale ko kuma zane mai kabri wanda za a aza saman tuwahin da an kai diresi mai lafiya, sai ka aka ɗauko wani gyale mai kabri aka ɗora akan waɗannan tuwahin. To wannan gyalen in ya bayyana ba laifi ba ne, ya zama ma zahara minha kenan. Saboda haka malamai sun tafi ne akan kala kala. Wasu muna ganin cewa a hannayenta da fuskarta ba laihi ba ne, don ta bayyana da fuskarta, ba sai ta samu fuskarta niƙabi ta rufe fuskarta ba. Shi ne illa ma zahara minha, abin da ya bayyana gare ta. Sannan wali yadribna bi khumurihinna ala juyubihin, sannan su sanya waɗannan mayafai, kamar abin da shafi zane kenan ko abin da shafi gyale, ala juyubihinna, akan aljihunsu, akan gefe gefen su. In sun saka zane mai kabri, suka sa tuwahi, suka yi kuma da kuma zuwa kawo gyale mai kabri suka sa, sai ya kai har zuwa ga duk inda a jebe ɗin tuwahin su suke saye da su gaba ɗaya, kowane sai ya ruhe. Ba a bar wani sashe ba, a ruhe wani sashe, a bar wani sashe. A'a, gaba ki ne complete za a ruhe, a sa gyale mai kabri ko wani zane mai kabrin gaske mai tsawo wanda zai ruhe dukkanin aljihun da suke saye da su na tuwayensu. Sai zan da ka ganin ta kaga kammalallen mace mai hijabi haɗaɗɗe, ba share-sharen hijabi ba wanda ke gyara ƙawa. Akwai la'anannen hijabi, kana ganin kamar hijabi ne, amma Allah ya ɗaya wannan hijabi albarka don kyawo ya ƙara mace. Ƙawarta sai ta yi to fes, sai a ga ta yi kyau tsaf. To wannan haramun ne, don da ma ana sa hijabi domin kakka komin da ke nuna alaman mace, ya rufe mata jikinta da hannayenta da gashinta da wuyanta da ƙwabirinta da jikinta da komai nata complete, da ta samu wannan ya rufe mata komai da komai. To shi an ma'ana hijab. Amma duk hijabin da ke jawo ƙawan mace ya yada ba maza su ƙara ganin kyawun da su kawai, amma hijabin ga yabu na Allah ya ƙara shi ta wayo ka ganta, to an halaka yi wannan baya halatta. Saboda haka su sanya wannan mayafansu gaba ɗaya su sauko akan aljihun da suke saye da su na cikin wannan hijabin da wannan tufafin da suka sa. Wala yubdina zinatahunna, kada su kuskura ko da wasa su bayyana ƙawarsu, illa li bu'ulatihinna. Mutum 12 da ne muku bayani jiya, to ga na farko namiji, mijinta kenan. Duk abin da shahi ƙawa, abin da shahi hannayenta, abin da shahi ƙwabrinta, abin da shahi gashinta, abin da shahi wuyanta, abin da shahi hannayenta, abin da shahi me yake suna, lallanta, abin da shahi duk waɗannan abubuwa, to ga waɗanda ya halatta ɗaya su gane shi. Duk wanda ba waɗanda zan faɗa ba, haramun ne gare mace ta buɗe mai ƙirji ko ta buɗe mai hannu ko ta buɗe mai ƙafafunta ko jikinta ko gashinta. Ta buga kitso lahiyayye, ta saka tsoraye, ta saka ma wani ƙaton banza wanda baya halatta, in ba waɗannan mutum 12 ba da Allah ya faɗa. Mutum 12 sai ku lissa muna. Kasu bayyana da ƙawarsu sai ga waɗannan mutane da Allah ya faɗa, illa li bu'ulatihin, sai ga maza, mazan su kenan wanda ke auren su. An gane ko? Su ne bu'ulatihinna aw aba'ihinna, ko kuma maza, abin iyayensu. Mace dun ta buɗe suturarta ko jikinta, ubanta da cikinta ya gani, to mi akwai? Ubanta na, ba komai. Au da an taimaka mana an buɗe mana gulab ɗin galaji, a yi haƙuri a buɗe mana gulab ɗin saboda in ƙara ganin rubutun yadda yake. Yawwa, illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajen su, aw aba'ihinna, ko iyayen mazan su, iyayen su mata ɗin, aw aba'i bu'ulatihinna, ko iyayen mazan su, iyayen mazan su, wato uban, ba ubanta ba, uban mijinta. To don ta buɗe kawa uban mijinta ya gani, babu komi, don uban mijinta na. An gane ko? Aw abna'ihinna, ko ƴaƴansu su mata ɗin, ƴaƴansu na cikin su. To don mace ta riga ta yi kawa, Ɗan gashin ta ya hito, ɗanta na cikin ta ya gani, to me akwai? Ɗan da ɗan haɗin ya yi shawa ya zama shegen ɗa kenan. Wallahi ya zama shegen ɗa. La'anannen ɗa, Allah tsare mu da albarkar Alƙur'ani. An gane ko? Aw abna'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mazansu. Ƴaƴan mazansu wa'anda ƙila ba su suka haihe su ba, amma mijinta shi ya haihwai ga wata mace ta daban. An gane ai ko? Aw ikhwanihinna, ko kuma ƴan uwansu, kamar wanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, to duk ya ƙauta wani abu na. Ko ƙaninta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, duk ya ƙauta wani abu na. Ko wanda suke uwa ɗaya, ko wanda suke uba ɗaya, kila ba uwarsu ɗaya uwarsu ɗaya, kila uwarsu ɗaya ko kuma ubansu ɗaya, to duk ba komai, ko yanne ko ƙanne, duk wannan ba komai, ya halatta su gani. Aw bani ikhwanihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu. An gane ko? Tana da ɗan uwa ko tana da ƴan uwa, to ɗan ɗan uwan. An gane ko? To wannan ko ya ga ƙawarsu ba komai ba ne. Aw bani akhawanihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu mata. Aw nisa'ihinna, ko kuma matansu. Wato mace don ta yi ƙawa mai kyau mai lafiya, sai mace ƴar uwarta musulma abokiyarta ta ga ƙawar, to me akwai ba? Babu komai. Mace ta ƴar uwarta. To wannan duk babu laifi. Aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma abin da daman su nan mallaka. Kamar mace tana da bawa namiji, bawan tana fa. To duk ta yi ƙawa ya dibi gashinta ko ya dibi lallenta ko ya dibi zobinta ko ya dibi ƴan kunninta ko wani abu, wani abu na, bawanta ne. Saboda mai yawa bawa yana ji ga mace uwar gida ne kamar Allah ta yi ta. Tsoro ma ya kaji mi bai ma kawo tsaran wai wani abu. To amma kuma wasu malamai sun ce kai, zamani wani bugun zamani, wallahi ana kai ga wasu ƴan iska wayan dai, wallahi in ta riga ta sa wasu kaya mugu mugu shawa zai ya ji bala'in da ya ce wai, amma dai ka wallahi uwar gidan ka ta binga. To irin wannan in akwai ban tsoro ga irin wannan, wannan dole ta kama kanta. In akwai ban tsoro ga irin wannan. Amma wasu malamai sun yi raddin wannan domin Fadima ɗiyar Annabi Muhammad, akwai wani bawa kuma ya haihaita ma, Fadima ɗiyar Annabi ce, kuma akwai wani bawa wanda bawanta ne, ya haihaita ma, tsoho na rugu-rugu, sai Annabi ya ɗauko ya miƙa mata. Sai wani manzo Allah bayan zo sai tana ga manzo Allah, ita tana jin wani iri, wallahi ita dai wanda ya haihe ki ma kika mi kika ji gare shi, ko ke to ke kama harkokin gaba gare ke, tsoho ga tsoho ya haihe ki kuma bawa, kuma Annabi ya bata shi, to kaga kenan babu komai. In dai akwai aminci da kwanciyar hankali babu matsala. Inda dai kawai adda bala'i a ce akwai haɗari. Don ka san mutane kala kala na, wasu bayan Allah ne, wasu kuma ba bayan Allah ba ne, wasu haɗari na samun su ma a rayuwa haɗari na. To irin waɗannan zuga-zugan ƙatti masu mugun shawa, waɗanda kowa tsoro, to shi wannan iri ne ya keɓanta daga shi sai uwar gida ne, ba a ce wai ba wanta damiya na, to akwai haɗari, don komai na iya faruwa. Yawwa. Aw tabi'ina ghairi ulil irbati min ar-rijal, ko wasu mazaje waɗanda su iyakar su kama bibiya cikin gidajen mata, babu abin da ka ƙato na wanda a ƙato mai lahiya, amma babu abin da ka shiga, in ya shiga cikin gida, babu abin da ka dibi shin tallan nan akwai tallan bisa wuta, shi babu ruwa ne da ya ga mace ko ta sa kaya ko mi, ba ruwa ne da kayanta. Allah bai sa mai sha ba, haka Allah ya shi gulolan ƙato na bai da shawa ko ciri, shawa guda da ta ci to. To shi irin wannan mai lahi, shi irin wannan ba lahi, shi ne attabi'ina masu bibiya ghairi ulil irba, waɗanda ba su da shawa min rijal na mazaje. To shi wannan ko ya riga ya je ya faɗa mace ta buɗe ƙawarta ya gani, ko ya ga ƴan kunninta, ko ya ga lallenta, ko ya ga gashinta, ko ya ga kitsonta, ko ya ga wani abu nata, ba wani abu, in ji Allah. Ya halatta, ba ta yi lahin kowa ba, sai ta kai da kawo. Wani a samu to ko kuma ɗanka ɗaya ɗaya ya rage, ya ce to Babu komai mai ri wani jira da ai na ga alama ya kusa karewa. To kaga mugun ƙato na banza wanda bai da komi, wayo komi bai da, in ba wayo ya fito ba, shi bai ma da shawa, haka Allah ya yi shi. To su irin waɗanda mazajen da ke bibiya cikin gidaje suna shawo to ba su laihi don mace ta kore ya jikinta ta iya gani, ba komai ba ne wannan. Sannan aw tifl alladhina lam yadhharu ala awratin nisa, ko ƴan ƙananan yara waɗanda ba su gane abin da amma al'auran mace ba, ba sai ina adda shawa ba, ina abin shawa, ƴan ƙananan ƙananan yara na kamar irin su Abdullahi ɗina yanzu, ɗan Abdullahi ɗan Cito. To shi Abdullahi kuwa daga faɗa mai akwai ɗan ƙaramin yaro da bai ba shi ma ko shi ya irin wancan ƙato na so ɗaya yake an ƙara abinci ko ba ƙara abinci ba, bai gane komai. Ɗan yaro ɗan Cito wanda bai ma san shawan mace ba, bai san abin da adda shawa ga mace ba, bai san abin da take nunawa a yi shawa, bai san abin da a haramun a gwadi ba. To shi wannan ko ya riga ya ji ya ga mace, wannan ba lahi ba ne, ko ta gwada mai kawar da ta yi ba lahi ba ne wannan. To mulisa mu ja mutum nawa ne? 12 ne ko? Illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء. Nawa kenan? 12. To duk waɗanda ya halatta, duk wanda an ka ambata wurin nan, duk mace ta kuraye ƙawarta ya gani ɗaya daga cikin mutum 12 ga, to ba ta da laifi ga Allah, ba ta yi haramun ba. To akwai waɗanda su kuma kai da kawo suke cikin gidajen mutane, ba su ɗakin miji, ba su ɗakin mace, a ba su mace ma su ɗauka su kai ta Kaduna, ko a ba shi yariya shirgegiya balagagga lahiyayya daga shi sai ta kai ta Abuja, ko ya kai ta Neja, ko ya kai ta Kano, ko ya kai ta Gusau. Ƙato da shi ɗan nema ya yi ƙawa, ke shiga ke gyara ko to ta yi zamu yi bismillah, ina yana kallon abin da zai hira ko ya yi Abuja ya kai ta. To su mi ak su waɗannan mutanen da na ambata yanzu suna cikin 12 ɗin ga, suna ciki ko ba su ciki? To tun da ba su ciki, haramun ne su yi hulɗa da irin wannan hulɗa cikin mata, su shiga cikin ɗakunan mata, ko miji bai nan, mai gidan bai nan, ƙato da shi ya faɗa ɗakin matarka ko ɗakin yarinyar ka budurwa ɗayarka balagagga da ita, ko ƙaunarka balagagga da ita, kila ma shaɗaniya ta, ya kai da kawo da daddare ya shiga, da rana ya shiga, ya ɗauke ta ya kai ta ina, ya kai ta ina, ya kai ta wajen shopping, ya kai ta Kaduna, ya kai ta Abuja, ya kai ta kaza, ya yawo da ya yi mi ya yi mi, kun ba su kuren yewa, ba su cewa kauce ga wani nan, ba ruwansu, kamar ma ɗaya daga cikin mazajen suna. To wannan haramun ne mutum ya yi irin wannan hulɗa. Ya wajaba ga kowa ya mai da hankali ga wannan, kuma a ji tsoron Allah madaukakin sarki, domin ana samun ana alfasha da yawa. Mutum ƙato da shi ya faɗa cikin gidanka, ya shiga nan ya hita nan, ya shiga nan ya hita nan, ya ɗauki matar ya kai ta Abuja, ya kai ta Kaduna, daga shi sai ita, ana ce ana hira. In baka da ya faɗa gidanka, ya faɗa ɗakin matarka, ya daɗe ana hira, ya zo da daddare, ya zo da rana, ya zo da sahi, ya zo ana kwana, ya zo ana kwalke. To mugu mugun haramun na wannan. Ba ruwanta, ba ta kurin ya jikinta, ba ta sa hijabi, ba ta sa komi, ta ɗauki ɗaya daga cikin 'ya'ya ne nasu. To kaga waɗannan ba sa cikin waɗannan mutanen 12 an kamata. To tunda kuma cikin 12, wajibi na a yi musu magana, a ji tsoron Allah. Masu irin wannan ɗabi'a wajibi ne su ji tsoron Allah, su hana masu irin kai da kawo cikin gidansu suna yin wanda suna ga dama tare da su. Bai kamata ba wannan, baya halatta, haramun ne. Ya Allah ka gane da mu, ya Allah ka ruha muna asiri, ya Allah ka ishe mu. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan lamari ya zama ruwan dare, ko ina ma ana yi ne, sai waɗanda Allah ya wa rahama, sai waɗanda Allah ya ganas.
Mutum ƙato da shi ya kama yawo cikin mata, ya faɗa ɗakin amarya, ya faɗa ɗakin uwargida, ya shiga nan ya hita nan, ya ɗauke ta daga shi sai ita, babu kowa, ko Abdallah babu. Ya kwashe ta, ina an ce wallahi Neja ka san suna da buki da anti momi don kaza kaza, ya yi kisisi da waya ɗauke ta da shi ƙaton banza. To mugun haram na, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Na riƙe Allah, bala'in haramun na. Masu yi su yi tsoron Allah. Duk masu yi irin wa'annan abubuwa su yi tsoron Allah, a daina irin wa'annan abubuwa, baya halatta ko misƙal zarra. Ya waje mu ji tsoron Allah tsakanin mu, domin ko menene sai Allah ya tambaye mu yana alƙiyama. Allah madaukakin sarki ya gadar da mu, ya shirye da mu, ya ruwa mana asiri, ya ba mu ikon tsarkakewa don albarkacin Alƙur'ani. Sannan ita wannan ƙawa da ake magana har wa yau, shin wace irin ƙawa ce? Shin ƙawar mace ta sa me yake suna, kamar abin da shayi zinari na zobe ko azurwa ko ɗan kunne ko warwaro ko zobe ko wani abu kama da haka, ko ainihin shi nafsin wannan wurin da ake aza waɗannan suke haramun? To malamai sun ce ba wai ainihin warwaron an haramun ba, a jikin da an ka aza warwaron bisa gare. Din yanzu da za ka zo ka ɗauko zobe, ka ɗauko abin da mai suna a ‘yan kunne, ka ɗauko ‘yan warwaro, ka ɗauko su gaba ɗaya, ka kawo, ka ce min da Allah ne ba waɗanga shi in ne wasu na yi haramun. To amma in mace ta buɗe ƙirjinta ko wayanta ko kitsonta ko lallenta ko ƙwabrinta, ta buɗe min na gani ina jin daɗi, na yi haramun ko na yi halatta? To ashe su shi wannan jikin ake magana wanda an ka azama waɗannan kayan, ba wai su warwaron ake magana ba. Jikin da an ka aza ta buɗe jikin shi wannan mutum ya gani, wanda ba halal ba ne ya gani, to shi ne ake magana. Saboda ganin wayan mace, ganin kitson mace, ganin lallen mace, ganin ƙafar mace, ganin zira'in mace, ganin wuyan mace, ganin gaban mace haramun, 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 baya halatta ko kaɗan. Kuma shi ne Allah ke nufi. Allah madaukakin sarki ya ƙara ganar da mu, ya fahimtar da mu, ya lurar da mu, ya sa mu gane gaskiya, mu yi aiki da gaskiya. Amma sha'anin mata akwai al'amari, akwai wuya. A mai da hankali, mace babbata wallahi, mace ko kirjinta ɗaya ko ƙwabronta, ganin ƙwabronta mugun mugun bala'in haramun na. Ƙwabronta kawai ƙima gare mace, hannunta ƙima gare, wayanta ƙima gare, kitsonta ƙima gare, lallanta mai lafiya ne. Kawai ka to kai ta kallon lalle, kai ta kallon waya, kai ta kallon kitso, kana kallon abubuwa tana kwarkwasa, kana jin daɗi. In ta daga ka san wata ka tayya, har kila ma iya taya ta sai ka faɗi, saboda kana makirin Allah, baka san Allah ba, har iya taya ta sai ka faɗi. To wannan bai halatta. Saboda haka mata da uwayen mata da ƴan uwan mata da dangin mata, mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. Wannan shi na daga cikin abubuwan da ke sa halaka. Shi zaka ganin ko aure ba yi da yawa, sai wanda Allah ya wa rahama. Samari ma ga su suna ɗan dojewa, suna ɗan morewa, ba san Allah ba. Shi zaka ganin ba su ko tanadin tara abin da ya kamata su yi aure, su yi aure. Saboda abin ya riga zan banza, ga mata na sun zan banza ko ina, ko wani lungu, ko wace kwana, ko wani kwarkwada. Mace ta buga kawa, ta sake jikinta, ta yi komai da komai. Har Makka fa, billahi alladhi la ilaha illa huwa, har Makka, Makka wallahi. Kana ganin suna sa hijabi, ko hijabi mai mugu mugu kyau, an sa hijabi can ƙasa, sun sa can ƙasa, sun kai diresin, abin babu kyau, ba kyawo can ƙasa. Alhaji miji ɗaya kamata ya ga ƙasar nan, amma wala da an shigo wata kwaɗa kwarkwada ta ga ƙato zunduru da shi, sai wala ɗaya ta buɗe shi, sai ta buɗe mai haka, sai rahama da ceto. Na riƙe da wanda aiko annabi. Makka wallahi, ka san sabon Allah ko ina. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Haka Allah ya faɗa, fasadi ko ina, har cikin jirgi sabon Allah ake yi. Haka yarinya mai bala'in kyau ta sawo ƙananan kaya, ta zo tana jama gida, me kake so a gama? Shayi kake so ko naman kaza ko menene? Tana maka wasu abubuwa haka, hankalin ka ya tashi in ba Allah ya kare ka ba. Ko ina sabon Allah ya gabe duniya gaba ki ɗaya. To a ce maka Makka ana haka, billahi alladhi la ilaha illa huwa, Makka ma tana yin haka. Makka inda Allah sauka da Alqur'ani, da Madina inda Allah sauka da Alqur'ani ga Annabi Muhammad.
To balle Sokoto. Saboda haka abubuwan akwai ban tsoro ƙwarai. Wajibi ne ga iyayen mata da 'yan uwan mata da waliyan mata da yannan mata da dangin mata su ji tsoron Allah. Duk wanda macen da a bisa gare ka, ka kula da hijabinta, ka kula da tsarinta, ka kula da hitatta, ka kula da wa da wa take hira, ina take zuwa, ina take dawowa. Wannan wajibi ne. In ba a yi haka ba, komai na ya faruwa. Allah ya tsare mu. Allah madaukakin sarki yake cewa aw tiflil ladina lam yadhharu ala awratin nisa, ko yan ƙananan yara wayanda su ba su ko ma gane al'aurar mata ba, ba su gane ma wai ina al'aura, ina ake shawa, ina ba shawa. To su wannan ko an buɗe ma sun gani, wannan ba koyi ba ne. Sai Allah ce wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihin. Su matan har wa yau kada su buga da ƙawahunsu domin a san abin da suke ɓoyewa na ƙawarsu. Can da zamanin jahiliya mata suna tafiya su yi ƙawa su yi komai, sai su sa wani abu kamar ƙarhe yake ga wani ƙawa ta dama da ta hagu. Da sun kai ga yanayin maza ko suna son a ganin su da kyau, sai su buga ƙafa guda ga ƙafa guda. Kaga da an buga zaka ji gwagwagwagon kamar abin ƙarfon sun bugi junan su haka, saboda suna kiran mutane ga ta nan wata taho, sai ka dibe ta da kyau tsaf yadda kake so, domin ita baka alamar cewa ga ta nan taso. To Allah ce kar su yi haka nan. Wannan abin da suke duka domin su bayyanar da abin da ya ɓoyu na ƙawarsu har a gane ga sunan a dibe su, to kar su yadda su yi haka nan in dai suna da imani fa. Wannan fa kiran da Allah yake yi yana kira ga mata masu imani. Amma mace in ba ta da imani, wannan ba matsala. Wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan kan wanda ya tsaya baya, kowa ya ji tsoron Allah ya tuba, ya ce ya Allah na tuba, saboda Allah gaba ɗaya mu tuba. Kuna ji ko ba ku ji? Don Allah mu tuba gaba ɗaya, ku tuba gaba ɗaya ya kuma su imani gaba ɗaya, kar wanda ya rage wani bai tuba, kowa ya tuba, domin kowa na so ya samu rahamar Allah, ya samu aljanna Allah. Ayyuhal mu'minun, ya kuma su imani gaba ɗayan ku, kowa ya tuba zuwa ga Allah, la'allakum tuflihun, domin idan kuka tuba zuwa ga Allah za ku samu babban rabo yana alkiyama. Ya Allah ka ba mu rabo mai girma, shi ne samun aljanna wadda an mai girma. Ya Allah, matanmu da 'ya'yanmu da ƙannenmu da danginmu da masoyanmu da makwabtanmu, ka ƙara tsarkake mu gaba ɗaya don albarkacin Alƙur'ani. Ka ba mu ikon riƙe ganinmu, ka ba mu ikon sa wanda a ƙarƙashin mu shi ma ya riƙe idanu ne daga afka mu abin da haramun. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yi mana rahama, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yi mana rahama. Allah ka ruha mana asiri, ka ba Sokoto lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.